Rasha ta kai hare-hare ta sama akan wata majami'a da ke a birnin Kiev na Ukraine tare da kashe mutane guda 11. Shugaban Amurka Donald Trump zai halarci taron ƙasashe masu arziki masana'antu da ake shirin buɗewa a yau a Evian a Faransa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 2,300 ne aka kashe tun farkon shekara a Haiti, ƙasar da ta faɗa cikin tashin hankali na 'yan adawa. Shugaban Amurka Donald Trump zai halarci taron ƙasashe masu arzikin masana'antu da ake shirin buɗewa a yau a Evian a Faransa. Trump zai isa a taron cikin aminci da cikakken ƙwarin gwiwa bayan yarjejeniyar da aka cimma da Tehran, wadda za a rattaba hannu a kan tarar Juma'a a Switzerland. Shugaban Faransa Emmanuel Macron na fatan ci gaba da shirin Faransa da Birtaniya don tabbatar da tsaron mashigin teku na Hormuz. Trump zai halarci kuma zaman tattaunawa kan Ukraine a ranar Talata a gaban takwaransa Vladimir Zelensky, wanda yake da dangantaka mai sarƙaƙiya da shi. 'Yan sa'o'i kafin isarsa a Faransa, Donald Trump ya yi barazanar sanya haraji 100% a kan barasar Faransa idan Paris bata janye haraji ba kan kamfanonin fasaha na Amurka, ciki har da Apple da Google da kuma Meta. Akalla mutane 11 ne suka mutu a jerin hare-haren da Rasha ta kai kan wata mujami'a ta 'yan ɗariƙar Orthodox mai tarihi da ke a birnin Kiev, kuma wani wurin tarihi na UNESCO. Gwamnatin Jamus ta yi Allah wadai da hare-haren na Rasha da suka haifar da gobara a babbar cocin a cikin daren jiya, wanda Moscow ta musanta kuma ta ɗora alhakin ga jami'an sararin samaniya na Ukraine. Sebastian Hille, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz, a lokacin wani taron manema labarai ya ce waɗannan hare-hare su nuna rashin niyya na Rasha na kawo ƙarshen tashin hankalin wanda ake cikin shekaru 4 da soma shi tun 2022. Da labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 2,300 aka kashe tun farkon shekara a Haiti, ƙasar da ta fada cikin tashin hankali na 'yan daba. Kwamishinan kare haƙƙin bil'adama na Majalisar ta Ɗinkin Duniya ya ce baya ga waɗanda suka mutu, wasu 1,100 sun jikkata yayin da wasu 99 aka sace su. Haiti, ƙasa mafi talauci a nahiyar Amurka, ta shafe shekaru tana fama da tashin hankali na ƙungiyoyin masu aikata laifuka waɗanda ke aikata kisan kai da fyaɗe da fashi da makami da kuma yin garkuwa da mutane. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yanke shawara a cikin watan Satumbar da ya gabata na maye gurbin rundunar kiyaye zaman lafiya ta ƙasashen duniya MAS da rundunar FRG mai yawan sojoji sama da 5,000 wadda ke yaƙi da 'yan dabar a ƙasar ta Haiti. Cibiyar tattalin arziki ta Jamus IV da ke a birnin Cologne ta yi gargaɗin cewar raguwar yawan masu aiki a Jamus na ƙara ta'azzara saboda raguwar adadin haihuwa da kuma ƙa'idojin ƙaura da suka fi tsauri. Rahoton ya ce kafin nan da shekara ta 2036 adadin ma'aikatan da za su iya yin aiki a nan Jamus zai ragu da miliyan 4.5. Kowace shekara kusan rabin miliyan na ma'aikata ke ɓacewa daga kasuwannin aiki saboda mutuwa ko rashin lafiya ko ritaya, yayin da babu waɗanda ke maye gurbinsu. Jamus, wacce a shekara ta 2025 ta samu raguwar yawan al'ummar da ba a taɓa ganin irinsa ba tun bayan ƙarshen yaƙin duniya na biyu, ta shafe rabin ƙarni tana fuskantar tsufa Na yawan jama'a, wanda hakan ya sa ta zama ƙasa mafi tsufa a tarayyar Turai. Da labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Wanda Abdurrahman Hassan ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji a ƙasashen Sahel na Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar, sojojin da ke mulki na ƙara yin diran mikiya akan 'yancin kafofin yada labarai da ma 'yancin faɗin albarkacin baki. A fagen shirye-shirye muna tafar da shirinmu na labarin wasanni da kuma shirin noma da raya ƙasa, amma kafin mu je gare su za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu daga Iran, inda ƙasashen duniya na ci gaba da mayar da martani akan sabuwar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Amurka da Iran, wadda za ta janyo sake buɗe mashigin ruwa na Hormuz da ake fatan ya daidaita al'amura, musamman ma tsadar makamashi. Suleiman Babayo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Har yanzu babu cikakken bayani game da kumshin yarjejeniyar tsakanin Amurka da Iran, kuma ana batun fara aiki da yarjejeniyar bayan saka hannu tsakanin ɓangarorin biyu cikin wannan mako. Shugabanni da dama sun tattauna kan yarjejeniyar tare da Shugaba Donald Trump na Amurka, kamar yadda Firaminista Keir Starmer na Birtaniya, ɗaya daga cikin jigajigan shugabannin ƙasashen duniya, ke cewa.
I do think this agreement is significant.
Ina tsammani wannan yarjejeniya tana da tasiri, kuma na yarda akwai tattaunawa da aka yi cikin makonnin da suka gabata inda aka samu shakku. Wannan yarjejeniya, na tattauna game da ita tare da Shugaba Trump ranar Asabar da ta gabata. Na yi duk abin da zan yi tare da sauran shugabannin ƙasashen duniya domin ganin yarjejeniyar ta yi aiki. Babu wani abu da yake da tabbas, amma ina tunanin wannan yana da tasiri, inda nake fata kan aiki tare domin samun zaman lafiya da duk muke buƙatar gani.
Something which, as we work together, we can turn into that enduring peace that we all want to see.
Ƙasashen Faransa da Birtaniya sun bayyana cewa suna shirye da taimakawa kan sake buɗe mashigin ruwan Hormuz, inda ƙasashen Netherlands da Italiya su ma suka amince da yarjejeniyar tsakanin Amurka da Iran tare da neman ganin haka ya zama gaskiya. Ƙasar China tana cikin waɗanda suka mayar da martani kan yarjejeniyar, inda ta nuna fata bisa ganin an aiwatar da yarjejeniyar daga duk ɓangarorin biyu. Sannan China ta yi alkawarin aiki tare da ƙasashen duniya wajen ganin samun zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Shi ma Firaminista Shehbaz Sharif na Pakistan, wanda a ƙasarsa ta taimaka wajen ganin an samu wannan yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran, ya gabatar da jawabin nuna jinjina gami da jinjinawa ɓangarorin biyu lokacin da ya bayyana a gaban majalisar dokokin ƙasar.
कि आज दुनिया ने अमन का एक
Shugaban majalisa, muna godiya ga mahaliccinmu cewa daga yau mun shiga sabon babi na samun zaman lafiya. Bayan lokaci mai duhu na yaƙi an samu zaman lafiya bayan watanni 3 da kwanaki 16 na yaƙin. Iran da Amurka sun amince da sanar da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi a kowane ɓangare da ya haɗa da Lebanon.
के फौरी और मुस्तकिल खात्मे का ऐलान कर दिया है।
Ita ma Firaminista Sanae Takaichi ta ƙasar Japan ta nuna gamsuwa da tasirin wannan yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran, kuma ta nuna fata kan samun wucewar jiragen ruwa ba tare da wata matsala ba ta mashigar ruwan Hormuz, game da samun yarjejeniya ta ƙarshe da za ta gamsar kan batun nukiliyar Iran. A ranar Juma'a mai zuwa 19 ga wannan wata na Yuni ake sa ran saka hannu kan yarjejeniyar tsakanin Amurka da Iran, wanda za a yi a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. A nasa ɓangaren, Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila ya ce ƙasarsa A nasa ɓangaren, Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da ɗaukan matakin kare kanta.
To.
Madalla, an gaida Suleiman Babayo da wannan rahoton. Yanzu kuma za mu karkata akalar shirin ya zuwa Najeriya, inda gamayyar ƙungiyoyin farar hula da ke rajin kare dimokuraɗiyya sun bayyana jan hankali akan hatsarin da ke tattare da shigar da wasu sassa a dokar zaɓe da aka yi wa gyaran fuska ta shekarar 2026 domin taimakawa jam'iyyar da ke mulki, wanda zai hana samun sahihancin zaɓe. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Ƙungiyoyin farar hula da ke rajin kare dimokuraɗiyya a Najeriya sun bayyana cewa sun ɗago wannan batu ne bayan da suka gano abubuwan da ke cikin dokar zaɓe ta shekara ta 2026 da Majalisar Dokokin Ƙasar ta yi wa gyaran fuska. Abin da ya ja hankali shine cushen da suka ce an yi na wasu sassa a dokar wanda a can baya babu su. Kuma suna ganin za su kawo cikas ga duk wani ƙoƙari da ake yi na gudanar da sahihin zaɓe a shekara mai zuwa. Susan Kelechi na cikin 'yan farar hular da suka ɗago wannan batu.
Akwai different sections da ya kamata in ba a gyara ba za mu samu matsala muka je mu yi zaɓe. Domin za mu ga cewa mutane da ya kamata in ma an yi zaɓe da ya kamata mu yi tambaya ba za mu iya tambaya ba.
A tsanake ne dai ƙungiyoyin suka yi nazari na dokar zaɓen ta shekara ta 2026, inda suka gano wannan cushe da ya kai su ga barazanar cewa in har ba a yi gyara ba to za su ƙauracewa shiga zaɓen a matsayinsu na ƙungiyoyin farar hula da ke sa ido. Malam Awwal Musa Rafsanjani na cikin gamayyar ƙungiyoyin farar hulan da ya bayyana man sassan da suka ɗaga 'yar yatsa a kansu.
A cikin wannan doka, kuma zaɓe za ta iya amfani wato ƙuri'a da aka kaɗa wanda ko da ba ta da tambarin hukumar zaɓe, wanda ike ana iya gane gaskiya da rashin gaskiya a cikin su. Sa'an nan na biyu, ko ka je ka yi certificate na makaranta na ƙarya, ba za a iya hana ka yin takara ba. Ko ka yi boge ma ka kawo, za a yadda da abin da ka aiwatar. Yanzu idan an yi zaɓe, ba a buƙatar ma ita da kanta hukumar zaɓe ta zo ta ba da shaidar ko an yi maguɗi ko ba a yi maguɗi ba. Waɗanda suka yi maguɗin masu ma ba a da buƙatar su kawo batun cewa an yi maguɗin na ko ba a yi maguɗi ba. Saboda haka sai muke ganin cewa duk irin waɗannan tsare-tsare da aka sa a cikin kundin tsarin zaɓe na ƙasa hanya ce ta yadda za a yi rashin gaskiya da adalci, zamba cikin aminci a cikin wannan zaɓe. Shi sa ba za mu iya fitowa mu ce za mu shiga wannan zaɓe ko kuma mu sa 'yan Najeriya su fito ba sai an gyara wannan kundin tsarin doka na zaɓe. In ba haka ba to gaskiya cuwa-cuwa ne kawai dama aka shirya.
Aikin yi wa dokar zaɓe Najeriya gyaran fuska da an aiwatar da shi ne a bayyane tare da baiwa al'ummar ƙasar damar su tofa albarkacin bakinsu. Amma sun bayyana cewa an bi ta ƙarƙashin ƙasa ne aka yi cushen waɗannan sassa da suke magana a kansu. Major General Ishola Williams jigo ne a gamayyar ƙungiyoyin farar hula da ke sa ido akan tabbatar da an yi adalci da samar da sahihin zaɓe da ma mutanen da ya kamata su jagoranci jama'a bisa ga amincewarsu.
The ruling party in the National Assembly.
Ya ce jam'iyyar da ke mulki da ke majalisar dokoki, saboda rinjayen da take da shi, ta murɗa dokokin ta yadda za su ba su daman cin zaɓe. Don haka suka karɓe wani sashi na ikon da hukumar zaɓe ke da shi, domin gyaran da muke son a yi ba kawai domin ya samar da sahihin zaɓe ba ne, amma ya hana mutanen da ba su dace ba su kai ga madafan iko a cikin ƙasar.
To govern us again.
Tuni ƙungiyoyin suka bayyana cewa za su aika wa ɓangaren majalisa da nazartaswa buƙatar sake gyaran fuska akan dokar zaɓen, wacce tuni har shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rattabawa hannu, abin da masharanta ke bayyana cewa abu ne mai yiwuwa amma fa da kaman wuya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To masu sauraro, da wannan ɗannan rahotanni dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana tare da ni Binta Aliyu Zurmi. A gaba za mu je jamhuriyar Nijar, amma kafin nan bari mu ɗan numfasa. To madalla.
A Jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta bayyana yadda ta samu bunƙasar hada-hadar kasuwancin man fetur na tsawon shekara guda, inda ta samu nasarar ninka kuɗaɗen da ke shiga baitin malinta. Wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A yayin wata hira ce da ya yi a talabijin ta ƙasar, Malam Hamadu Tinni da ke zama ministan man fetur na ƙasar ya bayyana adadin kuɗaɗen da suka shigo ga lalitar gwamnatin, kamar yadda ministan ke cewa.
Sur 2024, on a commencé l'exploitation pétrolière pratiquement au milieu de l'année.
Ya ce a shekara ta 2024 mun soma haƙar man ne a tsakiyar shekara, to amma ya bamu biliyan 224 na sefa a bitar manin ƙasa. A shekara 2025 biliyan 453.8 na sefa.
Sur 2025, c'est 453,8 milliards de revenus directs au Trésor.
Ko da yake ministan ya kara da cewa tun daga lokacin da ƙasar ta soma shirye-shiryen haƙar ɗanyen man, kamfanin CNPC na ƙasar China da ke da wannan alhakin da kuma kamfanin OPIC sun zuba zunzuruntun wasu kuɗaɗe, yana mai cewa.
CNPC, État du Niger et OPIC ont investi 8,34 milliards de dollars.
CNPC, gwamnatin Nijar da kuma OPIC sun zuba kimanin biliyan 8.34 na dalar Amurka tun daga 2008 domin a samu sukunin haƙo wannan man. Bisa ga waɗannan kuɗaɗen, a ranar yau gwamnatin ta biya biliyan 4.32 na dalar Amurka. Tuni kuma muka soma ƙididdigar ɗaukacin kuɗaɗen da ƙasar ta samu tun daga 2011 ya zuwa yanzu da suka kama biliyan 629 na kuɗaɗen sefa da kuma biliyan 741 na haraji. Mun kuma kaddamar da wani binciken kwakwaf wanda kuma zai tantance yanayin da ake ciki. Tuni kuma muka biya rancen biliyan 400 na dala Amurka da muka karɓa ga ƙasar China tun a watan Maris da ya gabata. A wannan ranar ƙasar China ba ta biyar mu ko sisin kwabo.
Ce que nous avons remboursé l'avance de 400 millions. Depuis mars, nous ne devons rien aux Chinois.
To sai dai ga Sanin Mamadu ya ce bisa ga dukkan alamun talakawan ƙasar ba su gani ba a ƙas.
Mun saurari shi ministan Cani na man fetur. Dama mu abin da muke hudi ma al'umma mu ne ko da wani lokaci. To da wannan mutane su dama ai su kuɗin kalanzirkin nan ne, kuɗin man fetur kin nan ne, su ne sun kawo su bisa madafun iko. Yo tun wada wannan mutane suka zo shekara kusan 3, menene suka yi na a zo a gani da wannan kuɗaɗe na man fetur? Komai. Tsaron ma da sun kai kwabe da shi har yanzu tsaron ma ƙara tabarbare ɗaya ke.
To amma kuma ai a zahiri take ana sayan makamai da waɗannan kuɗaɗen ko?
Suna dai unhwani da zancen sayan makamai dan saboda su sace kuɗin ƙasa. Eh, ina makamman suke wanda so za namu gashi nan kowa yana gani irin cikin ganin arkanan da suke koren lokaci ana ta kashe su, ana kashe al'umma muka ana kashe tsuntsaye. A ce ana kashe kuɗin ƙasa wai a ce ba su bisa lissafi, wai ba wanda adda injin shiga.
Sai dai ga Abbas Bawa, masanin tattalin arziki, ya ce babu shakka wannan ba ƙaramin ci gaba ne ba gwamnatin ta samu, la'akari da ƙalubalen da ke gabanta.
Lalle hakikanin an samu ci gaba bisa hada-hada ta man fetur. Nan gwamnatin Nijar ya yi ƙoƙari saboda yanda aka samu aka ci gaba aka samu wannan kuɗin suka riɓanya. Lalle hakikanin muna ca talaka ya gani a ƙas, duk da takunkumin da aga Nijar ta ko ina takunkumi ne, ana samun wato sakamako mai kyau. Ƙasar Nijar ta wuce ma yanda ake tunani.
To amma kuma duk da wannan jan ƙoƙarin akwai kuma buƙatar a nan gaba talakawa su gani a ƙasa, a cewar Asuman Kafinta.
An bar shan man hannu, yanzu station ne mutane suke samu. To yana ɗaya daga abin da ya sa aka ci riba kuma aka samu wannan lumkin kuɗin miliyarorin kuɗi da aka samu. To yana da kyau a ce gwamnati ta yi ma talaka wani abu wanda zai gani a ƙasa, a ɗan diba ma rayuwar talaka wannan a kawo sauƙi kenan talaka, sannan na zai sanin cewa ke lalle lalle ana nan ga samun kuɗi kuma ana amfani da su a cikin ƙasa.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
A ƙasashen Sahel na Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar, sojoji da ke mulki na ƙara yin diran mikiya akan 'yancin kafofin yada labarai da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki. 'Yan jarida da dama da 'yan buloga masu wallafa labarai a yanar gizo da 'yan fafutuka an tilasta musu yin ƙaura. Abdullahi Tanko Bala ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Tun bayan juyin mulkin soji na 2020 da 2023 a ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso, sojojin juyin mulkin suka kakaba wasu tsauraran dokoki na yarfe na munanan laifuka da yaƙi da ta'addanci, waɗanda suka ba da damar kama 'yan jarida da masu wallafa labarai ta intanet da kuma 'yan fafutuka. Sojojin har ila yau sun ba da umarnin rufe gidajen rediyo masu zaman kansu da shafukan yada labarai na yanar gizo. Ulf Laessing, tsohon daraktan gidauniyar Konrad Adenauer a Mali, ya ce fitowa kai magana ba abu ne mai sauƙi ba.
Hasali ma wannan ya sa mutane sun shiga yin taka tsantsan.
Ja, es ist sicherlich repressiver geworden. Es ist nicht mehr so einfach, sich
Ya ce tabbas al'amura sun yi tsauri. Ba abu ne mai sauƙi ba mutum ya fito ya bayyana ra'ayinsa ƙarara. Halin da ake ciki yanzu a Mali, za ka yi magana ne kawai da mutumin da ka sani saboda taka tsantsan. Wannan shine babban sukar da ake wa gwamnati. Sai dai kuma bai kai lalacewar al'amura a Burkina Faso ba, inda samsam ma ba a iya yin magana baki ɗaya. Kowa na jin tsoro kada tura shi fagen fama, lamarin da ba haka yake ba a Mali.
Das ist noch nicht in Mali der Fall, das muss man auch sagen.
A Malin, Janar Assimi Goita ta hanyar juyin mulki har sau biyu a 2020 da 2021, sannan a hankali ya mai da ƙasar ƙarƙashin mulkin soji. A shekarar 2025, majalisar wucin gadi ta ƙasar.